Rana mai kamar ta yau, wato 14 ga watan March, amma na shekarar 2019, aka ƙaddamar da mining na Pi Network a hukumance. Yanzu kusan shekaru 6 kenan cif. Sai dai ban sani ba ko za ku bani aron wasu 'yan daƙiƙu domin mu luluƙa kundin tarihi don mu ji abubuwa da suka faru kafin ranar kuma bayanta. A ƙarshe mu ji me yasa Pi? Pi a duniyar lissafi da kuma Pi a duniyar crypto. Da farko dai, wanzuwar Pi ya kasance shekaru ɗaruruwa da suka gabata. Asalin symbol na Pi ya samo asali ne daga haruffan Girkawa, wato Greek alphabet. Su wane ne Girkawa, wato Greek? Amsa. Girkawa wasu rukunin mutane ne da muke da su a duniya wanda suka fito daga yanki ko ƙasa da ake kira Greece, ko na ce Hellenic Republic, wanda take a kudu maso gabashin yankin nahiyar Turai. Wanda Greece ita ce ainihin tushen mahaifar Girkawa. Greece tana ga yanki daga yankunan duniya da suka wanzu shekaru dubbai baya da suka gabata. Suna da dogon tarihi a duniya, sannan sun yi abubuwa masu matuƙar muhimmanci a fannoni da yawan gaske, kamar abin da ya shafi fannonin kimiyya, fasaha, tsarin tafikar da mulki da dai sauransu.
Όροφο πηγαίνει; Με συγχωρείτε, πού είναι τα παιδικά ρούχα;
Suna da yarensu na karan kansu, wato Greek language.
Είναι στον πέμπτο και στον έκτο όροφο.
Sannan bugu da ƙari suna da al'adunsu suma na kankin kansu, wanda har ya zamana al'adun nasu da kuma yaren nasu sun yi tasiri a cikin al'adu da yaren sauran al'umma da ke faɗin duniya. Daga cikin sashen al'umma da tasirin Girka ya yi tasiri a kansu akwai daular Romawa, daular Byzantine, sai wani sashi a Italy da dai sauransu. Sannan bugu da ƙari akwai fannoni da yawan gaske da tasirin nasu ya wanzu kuma yake kan wanzuwa har zuwa yau ɗin nan da muke magana, kamar abin da ya shafi tsarin dimokuraɗiyya, duniyar science wato kimiyya, wanda zan iya cewa duniyar kimiyya ba za ta taɓa mantawa da Greeks ba, wanda duk ɗaliban science masu sauraron mu za su shaida hakan. Wanda a ɓangarorin kimiyya kamar littattafan physics, mathematics, geography, astronomy da sauransu. Kullum muna haɗuwa ko ta'ammali da ire-iren gudunmawar da suka wanzar a cikin ire-irensu. Ga misalin Girkawa da suka wanzar da gudunmawarsu kamar haka. Akwai Pythagoras da wanda ya wanzu shekara ta 570 zuwa 495 kafin haihuwa Annabi Isa, wanda ya kasance mathematician ne kuma philosopher, wanda shine mai Pythagoras theorem. Sannan ga Euclid, wanda ya wanzu a shekara ta 300 kafin haihuwar Annabi Isa, wanda aka fi sani da Father of Geometry, wanda ɗaliban maths suna sane da wani topic guda a maths wanda ake kira geometry. Sannan ga mutum na gaba, wato Archimedes, wanda ya wanzu shekara ta 287 zuwa ta 212 kafin haihuwa Annabi Isa, wanda shi ma mathematician ne kuma physicist kuma engineer, yana da principle a physics, wato Archimedes principle. Sannan a ƙarshe ga Aristotle, wanda philosopher ne kuma scientist, sannan kuma malami ne a wajen Alexander, ko na ce Alexander the Great, wanda tarihin jarumtakar Alexander ta mamaye duniya. Da hatta na a fina-finai a yanzu za ku ga suna la'akari da shi wajen nuna tsantsar jarumtakarsa idan za su nuni da jarumtakar mutum a fim ɗin. A taƙaice dai, Girkawa na wancan lokaci sun yi rubuce-rubuce da yawa musamman akan abin da ya shafi alloli, gumaka da jarumai da sauran abubuwa na labarai da sauran al'ajabi da ke faɗin duniya. Sai dai tafiye-tafiye da kuma auratayya ta haddasa warwatsuwar Girkawan a sassa daban-daban da ke faɗin duniya, wanda za ka samu sashin su da yawa a ɓangarori kamar na Italy, Egypt, Misra kenan, sai Turkiya kusa da tekun Mediterranean Sea, sai kuma za ka samu su a North Africa, sai kuma wani sashi na United States of America da dai sauransu. Al'ummar Girka sun kasance duk inda suka je ko ka gansu suna alfahari da tsatsonsu, tarihinsu da kuma irin abubuwan da kakanninsu suka wanzar a zamaninsu. Wannan mu ma gashi kusan kullum sai mun ambaci ɗaya daga cikin alphabet nasu ƙwara 24, wato Pi. A gurguje dai ga harfan nasu ƙwara 24 kamar haka. Alpha, Beta, Gamma, Delta, Epsilon, Theta, Eta, Theta, Iota, Kappa, Lambda, Mi, Ni, Xi, Omicron, Pi, Rho, Sigma, Tau, Epsilon, Pi, Chi, Psi, Omega. Waɗannan su ne haruffan Girkawa. Har mu dawo gundarin muhallin shayar ɗinmu, wato Pi ko na ce Pi. Yanzu za mu san menene Pi a duniyar lissafi, sannan kuma za mu san shi a duniyar cryptocurrency. Menene Pi a duniyar lissafi? Amsa. Pi mathematical constant ne da yake wakiltar dangantakar da ke tsakanin zagayen circle, wato circumference, zuwa diameter. Wasu abubuwan la'akari game da pi su ne kamar haka. Na ɗaya, pi is infinite decimal.
Wato lambobin da suka biyo bayan decimal point na value na pi ba su da iyaka. Wanda an yi amfani da na'ura na zamani a yanzu an iya samo lambobi sama da tiriliyan 30. Saboda haka kuma ya zama competition a tsakanin mathematicians ka zuwa yau ɗin, wanda har ta kai cewa akwai wanda suka iya fitar da value ɗin da ya haura quadrillions. Sannan tsohuwar daular Girkawa a wancan lokaci a tsakanin shekarar 287 zuwa 212 kafin haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, mathematician nan wato Archimedes ya yi amfani da polygons wajen fitar da kiyasin value na pi, wanda a lissafin nasa ya samo cewa pi yana tsakanin 3.1408 ko kuma 3.1429. Zamani haka ya ci gaba da tafiya, wanda a ƙarni na 17, shekara ta 1906, wani mathematician wato William Jones, mutumin ƙasar Burtaniya, shine wanda ya wakiltar da symbol na pi ɗin a matsayin ratio of a circle's circumference to its diameter. Sannan bisa mamaki, pi sai ya zama wata alama ce ko na ce symbol ya mamaye gurare da dama da ya kasance ake amfani da shi a cikin abubuwa da suka shafi al'ada, rubuce-rubuce, waƙoƙi, fina-finai da sauransu. Wanda misalin fina-finan da suka yi amfani da symbol ɗin na pi akwai fim mai suna Pi, wanda shi karan kansa fim ɗin sunan shi Pi. Fim ɗin ya fito a shekarar 1998. Sannan ga fim mai suna Donald in Math Magic Land, wanda shi kuma ya fito a shekarar 1959. Sannan ga fim mai suna The Number 23, shi kuma ya fito a 2007, wanda sai da ya zamana har ana shirya competition, gasa iri-iri, domin ganin waɗanda za su iya karanto lambobin pi ɗin da ka a haddace. Wanda mutum na ƙarshe da ya fi haddace lambobin pi da ka ana kiran shi Lu Chow, wanda abin ya faru a shekarar 2005, wanda har sai da ya zamana an shigar da shi Guinness World of Record. Da ya tashi sai da ya karanto digit na pi har ƙwara 67,890 da ka ya haddaso su ya faɗo su. Wannan abin al'ajabi ne babba. Sannan ana nan ana nan a ƙarni na 19 zuwa na 20 ya zama na cewa akwai rana ta musamman aka ware wa pi ɗin, wato shine 14 ga watan March, duba da cewa lambobin pi ɗin 3.14 sun dace da kwanan watan ranar, wato 14 ga watan March ɗin. Wanda mutum na farko da ya fara tunanin cewa ya kamata a ce 14 ga watan March ya zama ranar pi na duniya shi ake kira da Larry Shaw, wanda a shekarar 1988 ya shirya shagalin biki a San Francisco da ke Amurka a matsayin biki akan ranar da ya kamata ya zama na ranar pi ɗin. Daga bisani bayan shekaru 21 a shekarar 2009 kenan, Majalisar Wakilai da ke Amurka ta yi shela a hukumance cewa duk ranar 14 ga watan March na kowace shekara zai zama ranar pi ne na duniya baki ɗaya. Don haka tun daga shekarar 2009 ka zuwa wannan shekarar ake gabatar da shagulgula a duk sassa da ɓangarori na faɗin duniya a kowace rana ta 14 ga watan March na kowace shekara a matsayin ranar Pi Day a hukumance, musamman ma ɗaliban mathematics. Yanzu mun ja taƙaice tarihin Pi, tasirinsa a mabambantan fannoni na rayuwa. Da haka yanzu abu na ƙarshe za mu ji wanzuwarsa, tasirin Pi ɗin a tafiyar Pi Network. Wanda bayanan suka soma da cewa a shekarar 2019 mutane ƙwara uku, wato Dr. Nicolas Kokkalis, Dr. Chengdiao Fan da kuma Vincent, suka wanzar da wani project da ake kiran shi Pi Network. Sai zamana logo ɗinsu sai suka ɗauko ɗaya daga cikin harfan Girkawa ƙwara 24 da muka lissafo yanzu. Sai suka ɗau harafi na 16, wato P, wanda mu kuma muke kiran shi Pi, domin ya wakilci logo na project ɗin na Pi Network. Sannan ya wakilci logo na coin ɗin da ya zo a ƙarƙashin project ɗin na Pi Network, wato Pi Coin. Yanzu za mu ji a taƙaice su waye waɗannan core team ɗin, sai dai kuma za mu cire mutum na uku, wato Vincent, wanda ni na daɗe ma ban ji ɗuriyarsa ba. Dr. Nicolas Kokkalis da kuma Sifan sun yi karatun jami'ar su ne a tare a waje ɗaya daga manyan jami'o'in da muke da su a duniya, wato Stanford University da ke California a ƙasar Amurka, wanda tun kusan shekarar 2011 zuwa 2012 suke a tare ka zuwa yau. Dr. Nicolas Kokkalis technologist ne, ma'ana fasihin mutum ne da ya ƙware a wajen ƙere-ƙeren zamani. Ya kammala karatunsa na digiri ne a jami'ar ta Stanford, wanda a lokacin ne ya iya tsara ko gina wata kwamfuta da ake kira Nobel Computer Motherhood. Sannan dakta ya yi digirinsa na biyu ne a inda ya zama postdoctoral scholar, masanin digiri na biyu a sashen kimiyyar kwamfuta da ke Stanford ɗin. Wanda daga ƙarshe shi ma ya zama mai bayar da gudunmawarsa ga ɗaliban jami'ar ta Stanford University. Idan muka wayoyo ɓangaren Sifan, Dr. Sifan ta kammala PhD ɗinta ne a jami'ar ta Stanford, kimiyyar anthropological sciences, wato ilimin kimiyyar da yake nazari akan jinsin mutane da al'adunsu. Sannan Sifan Ta ƙware sosai a fagen abin da ya shafi ilimin halayyar ɗan adam da kuma ilimin nazartar ƙididdiga na ɗan adam. Sai dai daga bisani sha'awar bincikenta ya karkata ne a ɓangaren Human Computer Interaction and Social Computing, ma'ana hudar alaƙa tsakanin ɗan adam da na'ura mai ƙwaƙwalwa da lissafin zamantakewa. Don haka karatun da Dr. Nicholas da kuma Sifan suka taso a cikinsa ne da kuma ainihin sha'awar da suke da shi a kansa ne shine ya bayi zuwa ga janyo hankulansu har suka gina ko kai ga samar ko ƙirƙirar project na Pi Network. Menene Pi Network? Amsa: Pi Network wani digital project currency ne, ma'ana kuɗin digital. Wanda idan aka ce kuɗin digital, wato wasu kuɗi ne a zubin lambobi kawai za a iya ganin su a yanar gizo-gizo kaɗai, wanda kuma suna tsaye da kankin kansu ba tare da sarrafawa daga babban bankin ƙasa ba ko kuma gwamnatin ƙasa ko wani abu mai kama da haka. A taƙaice dai, Pi Network ma'anarsa shine wani project ne da aka samar wanda zai yi aiki akan digital currency wanda ake kira da Pi Coin. Wanda project ɗin na Pi, aikin da suka sanya a gaba, suna so ne ya zamana shi Pi Coin ɗin ya zamana kuɗin da ya zamana kowa da kowa da ke faɗin duniya zai iya mining ɗin shi, ma'ana zai iya mallakar shi da kansa. Sannan suna aiki akan ganin an gina tattalin arziki da zai gama kowane sashi na faɗin duniya, wanda suna so Pi Coin ɗin ya zama kuɗin crypto da aka fi ta'ammali da shi a faɗin duniya. Sannan hangen nesa na core team game da project ɗin shine suna fatan ganin an samar da world's most inclusive peer-to-peer ecosystem, wato gamammiyar decentralized ecosystem a duka faɗin duniya, a inda mutane biyu za su iya haɗaka da juna kai tsaye da junansu ba tare da an samu wani ya shigo tsakiyarsu ba ya yi musu katsalandan. Pi Core team sun soma gwaji akan project ɗin tun a ƙarshen shekarar 2018, yayin da kuma a shekarar 2019 a 14 ga watan March na shekarar, wanda ya dace da ranar Pi Day na duniya, to a wannan ranar ne aka launch Pi, aka soma mining ɗin shi a hukumance, wanda ya soma ne akan base rate ɗin da ya kai 3.14 a duk awa ɗaya kenan mutum zai samu Pi ɗin da ya kai 3.14 a wannan lokaci, wanda a yau base rate ya zuƙe zuwa per hour. Don haka dai a haka tafiya ta somo tun 2019, wanda yanzu mun haura shekaru 4 kenan a tafiyar. Abubuwa da dama sun wakana na nasara da kuma ƙalubale a tafiyar Pi Network. Tun daga ranar 14 ga watan March na shekarar 2019 ka zuwa yau 28 ga watan June na shekarar 2023. Roadmap na Pi Network ya rabu zuwa mataki uku. Wato roadmap, idan aka ce roadmap, yana nufin tsare-tsaren da core team suka tsara za su gudana kafin a cimma wani babban muradi. Muradin ba komai ba ne face yau a ce an launch Pi Coin a kasuwannin cryptocurrency. Ya zama da zaka same shi a exchanges ko wallet na cryptocurrency kamar irin su Binance, OKX, Coinbase da sauransu. To kafin a zo ga wannan matakin, dole sai an wuce mataki uku sannan za a iso ga wannan muradin na ƙarshe. Mataki na farko, wato beta phase, wanda tuni ya soma a ranar 14 ga watan March na shekarar 2019 kuma ya ƙare shekarar 2020. Daga nan sai kuma mataki na biyu ya soma, wato testnet phase. Shi ma ya soma ne a ranar 31 ga watan Mai na shekarar 2020, sannan ya ƙare a 28 ga watan Disamba na shekarar 2021. Sannan a watan Disamba ɗin na shekarar 2021, idan ban manta ba, aka launch white paper tare da shiga mataki na uku, wato mainnet. Sai dai mainnet ɗin shi ya rabu gida mataki biyu, akwai enclosed period sai kuma open mainnet, wanda a halin yanzu da muke magana muna cikin enclosed mainnet ɗin ne, wanda shi open mainnet ɗin shine muradi na ƙarshe da za mu shiga, wanda kafin mu shige sa ɗin sai mun kammala abubuwan da aka tsara wa kanar afkuwarsu a enclosed mainnet, sannan za mu samu damar shiga open mainnet. Manyan abubuwan da ake son cimmawa enclosed period ba kuma ba ne face abu uku. Na ɗaya KYC, na biyu migration, na uku utility building. Wannan abubuwa, musamman abu uku nan na ƙarshe, wato utility building, shine abu mai muhimmanci da zai bambanta Pi Coin da sauran cryptocurrencies, domin ana so ne a yi masa shiri da ginin mahadika ture, ya zama na wani abu ba zai iya tasiri akan shi ba cikin ƙanƙanin lokaci. A taƙaice dai, open mainnet shine kaɗai abin da ya rage a cikin matakan roadmap na Pi Network. Sai dai koyaushe ne za a yi open mainnet ɗin, Allahu a'lamu. Sai kafin open mainnet ɗin ya zo, pioneers ya zama wajibi gare su su mallaki ilimin gudanarwa a fagen cryptocurrency. Wanda a bisa wannan dalilin ne gabatar da darasin cryptocurrency a wannan YouTube channel ɗin Bin Usman TV. Da haka akwai channel Telegram da muka buɗe na musamman domin shirin. Za ku iya lalubar link ɗin a comment section ko kuma description na kasan wannan bidiyo domin shiga community ɗin. Godiya ta musamman ga 'yan uwa masu bibiyar mu a wannan YouTube channel ɗin Bin Usman TV a koda yaushe.